Ya faru a kotu?
To, zama na baya da aka yi, alkali ya ɗauki wayannan kwanaki ne domin ya zo ya yi ƙwarya-ƙwaryan hukunci a kan sukar da muka yi. To, sukan da muka yi, mun yi suka kan abubuwa guda uku. Na farko, wato su SAN fiat ɗin da aka ba su, wadda Attorney General, wato kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayar, whether ya ba da ita bisa turban doka ko bai bayar ba. Sannan muka ce niyyar su ta janye da'awa ta farko su kawo ta ya saba ma ƙa'idar shari'a musulunci, canza da'awa. Sannan kuma mun yi magana very clearly, mun gaya ma kotu cewa ita kanta cajin tana da matsaloli wanda babu dama a karanta ta a gaban kotu, dole sai ya zo ya ɗauki matsayi kafin a ci gaba da shari'a. To, abin da ya ban mamaki shine a record ɗin kotu, abin da shi alkali da kansa ya faɗa shine zai yi hukunci ko zai yi ƙwarƙwarin hukunci ne akan wannan sukar da muka kawo ɗin, mun yi riga malam masallaci mun kawo ta da wuri ne ko kuma a'a ta zo a daidai. Abinda duk wanda yake nan a zaman baya ya ji kuma ya gani cewa abinda kawai ya ce zai hukunci kenan. A wayannan soke-soke da muka yi na maganar fiat ɗinsu da maganar canza da'awa, ai gabaki ɗaya su ba su ma ba da ansa ba, in kun lura. Ba su ba da ansa ba. Alkali kuma yana yin hukunci ne dole sai ya ji ɓangare guda biyu. So wane ne ya yi mana martani har da alkali ya samu hurumin da zai zauna ya yi hukunci? Shin ya zama shine mai amsa karan kenan, shine mai yin martani da kansa kuma ya hukunci? Dole mutane su lura da wannan, saboda ba za ka, idan kai ne da kanka ka ɗaga kace za ka saurari ce za ka ba da matsayi ne akan cewa an yi riga malam masallaci wajen kawo suka ko ba a yi ba, sai ka tsaya a daidai wannan.
Yanzu wannan ƙwarƙwarar hukunci kun gamsu da shi?
A ba mu gamsu ba, ai babu wani abu na doka wadda na farko ma tukunna, kamar yadda na faɗa, babu daman ba da martani, ba mu ji abin da su SAN za su faɗa akan soke-soken da muka yi batun farko, balle ma har a ba shi dama ya ɗauki matsayi. Alƙali baya zama mai ɗaukan matsayi ta hanyar sauran ɓangare guda ɗaya. Ya saba ma doka. Na farko, abin da ya yi ba lokacin da ya kamata ya hukunci akan wani abubuwa bisa record ɗinsa. Alƙali baya kaucewa akan abin da ya riga ya faɗa zai yi har sai an samu wasu dalilai manya-manya, ko fraud, ko an zo an yi wani rashin gaskiya, ko kuma ba jurisdiction. Amma haka kawai ka ce za ka yi hukunci ne, ƙwarƙwarin hukunci akan suka mu ta zo da wuri ne ko bata zo ba, ta zo a mahallin shari'a ko bata zo ba, sai ka tsallaka ka tafi cikin ainihin sukan abubuwan guda uku kuma ka yi ruling.
Kuma da bai amsa tambayoyi tuhuma da aka masa kuma ya kuka lura?
Wannan dama ce da tsarin mulkin Najeriya ya bashi. Idan misali ka zo ka ce wani ya yanke kunnen matata, saboda haka ta kawo ƙara a bi mata haƙƙi, in ka kawo shi zai iya ce ba zai ce komai ba. Tsarin shari'ar Najeriya shine kai da kai da awan kai ne zaka tabbatar bisa abin hanyar shaidu.
Yanzu mun ji kun ce a baku
In ya ga dama ba zai ansa ba, saboda haka wannan abin da ya ba wani abu ba ne wanda ya saba ma doka.
Yanzu kun ce a baku kwafin shari'ar, me za ku yi?
Of course za mu tafi sama. Gaskiya za mu tafi babban kotun jihar Kano, High Court na Kano State, saboda duka abubuwan da ya din wato ya karya masa hakki ne ma tukunna na fundamental right na fair hearing. Idan a ka'idan shari'a, idan misali ka zo kai ƙuri'a hukunci, alal aƙalla za ka ba da mutum kwana 15 yayi nazari ya ga cewa shin ya yarda da wani abin da kanka ko bai ba. Za ka sa shi dole ka ce masa dole zauna an karanta maka wannan caji ba, because sai ya yi nazari tukunna, hakkinsa ne. Right of appeal constitutional right ne, kuma dukkan dokoki na jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya akwai right of appeal. In ka duba section 6 na Sharia Court Law 2000 na Kano State ya ba da dama, section 277 na constitution, kuma wannan section na section 6 na abin dokokin jihar Kano na shari'a musulunci, abin da ya tabbatar kenan cewa lallai hakki ne na yin appeal. Idan ana magana akan hurumi, alkali ba a so ya yi motsi sai ya tsaya an yi determining, tunda shi bai yadda cewa bai da hurumi akan wani abubuwan da muka dago ba, sai ya jira idan kotun sama ta ce akwai hurumin ko babu kafin ya ci gaba. Abin da ya ba daidai ba ne.
To, mai sauraro, Barista Sale Muhammad Bakaro kenan aka saurara, wanda shine lauyan Abdul Jabbar a ita wannan shari'a da ake yi. Sunana Yusuf Nadabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM daga nan babbar kotun shari'ar musulunci wadda take unguwar Kofar Kudu.